Ba abin da ya shafe ni bane, ba kuma dole bane ni sai an gaya mani.
Kamar ya ba dole bane sai an gaya maka? Yanzu yarinyar nan Allah ya hutar da mu, tana gidan kuɗi, ta auri mai hali, tana ta hankalin ta kwance.
Abin da ke gabana shine a zauna lafiya, shine a alani a guri na, ba da wani abu sai dai a zauna.
Yo, zaman lafiya babu kuɗi? Ai babu zaman lafiya sai da kuɗi in gaya maka. Ai ni na ji daɗi. To so kake kenan ta gado ni. Ko? Ni yanda nake gani a nan gidan sutura ma babu ta kirki. Kana son ita ma ta zama haka. To ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya yanke mana wahala. Yawwa. Allah ya yanke mana wahala. Ni fa na fa gaji da fada cin tuwon hatsi a gidan nan. Eh, na gaji da cin tuwon hatsi a gidan nan. Yawwa, ɗan shinkafan nan ma ba ma samu.
Haba hajiya, ban da jaraba irin ta 'ya'yan zamani, yaushe Nasiru zai je ɗauko mana 'yar talaka? Ɗan nan dangan kirki babu a cikin gidansu. Uwarta ko zanin ɓanɗare yake. Kina shiga sai dai zannin fitsari, ki karo da zannin fitsari a ɗaki. Kawai yaro ka je ka kwaso mana 'yar jaraba. Yanzu fa abinci sai a sito ake zuwa ake ɗauka. A sito ake zuwa ake ɗauka. Gara nan ko ƙwallin shinkafa bai ba su kawo ba.
Auren riba kuma dashi ta sa take kwashewa.
Kin san ma wata jaraba? Wai idan na tura gidan sai a ce wai uwarta ta zo.
Gidan?
Da ta je gidan.
Ta je gidan?
Ai sai sun tatse shi a hanji.
A'a, ba ita kaɗai ya aura ba.
Aha.
Har da iyayen ya aura.
Amma yaushe zubawa yake, zubawa yake, dan na hayye baki.
A dashi dai kawai.
Su zarar da shi.
A dai dashi. Wannan hajiya ni duk laifinki ne ma da kika bari tun farko aka
Ba hajiya, ke dai kanki kin sani dan nan nayi ya nace, ya nace, ya zan yi da shi. Amma ai zan yi maganin ta. Wallahi sai ni maganin ta daga uwar har uban har yar sai na ci kaniyarsu.
A 'ya'yan masu kuɗin in bai ga wacce zai zaɓa ba, mu sai mu zaɓa masa. Zaɓa masa zami. Wannan abin takaici da yawa yake, me za a ci da irin wannan? Ka haifi ɗa a cikin ka wai ba ka haifi halinsa ba.
Aisha, me kike nema?
Ke wannan ruwanki da ni ne. Ba dama in zo in yi bincike a nan gidan. Ni ma fa gidan wana ne.
Me kai zafi Aisha? Na sani ko ruwa ke so in ɗebo miki? Sannan me yaya? To ni gidan mijina ne.
Ni kuma gidan yaya ne.
Gidan mijina ne. Sai ki yi waje.
Ban yi ba, zan yi.
Salamu alaikum. Yawa sannu ba shakka. Sannu mutsiyaciya. To bari in ga miki, har kin zo binni, kin zo kin ci ganye ko? Kin zo cin apple. Eh, ba shakka kin isa, kin zo har da direba. An samu gida da mota. To bari in ga miki. Da asirin uwarki, ki gaya mata bata isa ba wannan busasshiyar kantararriyar, ki gaya mata bata isa ba, ɗana bai juyu ba kuma ba zai juyu ba a gurin ku. Idan ku za ki ci apple a Kano, to ni ta za ta zo daga Saudiya. Iye, mu zuba ni da ku. Eh, ba shakka. Na fasa
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya, ban yi ba kya gani? Ban yi ba kya gani? Menene?
Na zo in gaishe ki.
Ki gaishe ni, dangin iya ko na baba?
Na ce dangin iya ko na baba, kanwar uwarki ce ni ko ta ubanki da zaki zo ki gaishe ni? To nan ba gidan mutsiyata ba ne, ba gidan talakawa ba ne. Fitar ce, ki fita. Yau ga jaraba. Eh? To ba ki da yadda zaki da ni, kin ji? In ma yi ne ku, ku ci kanku. In kashe jaraban nan. Bari in yayyafa in kashe jaraba. Ba za ki kawo min talauci da tsiya gida ba. Ba za a kawo min tsiya ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba ko ne gida?
Waye?
Uwarki ce.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya.
Ya gida?
Hello. Nasirin baya nan ne?
Wallahi ya fita yanzu nan.
Ya fita yanzu.
Bari in kawo miki abinci.
An da ɗan zamani nan. Amina, wani irin abinci ne wannan?
Taliya ce da ni.
Taliya. Taliya? Yanzu abincin da kike ba ɗana kenan? Wannan ma ya ɗan na yake ci? Ɗan da komin dare nake ba shi lafiyayyen abinci sai na ajiye shi ne mai cusa. Abinci da kike ba shi kenan? Kai, amma dai an yi asara, Amina. An saba da tafashi kaɗa ko? Ita za ki zo nan ki kawo mu, to wallahi baki isa ba. Baki isa ba. Iye. Ki je gurin tsohuwa a koyi girki. Ba za a kawo min rashin hankali cikin gida ba, bari in gaya miki gaskiya. Idan ku baki gyara halinki ba, ƙofa a buɗe take. Amma dai an yi asara. Irin matsiyata. An dai yi asara. Allah waɗanda ka yi lalace.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, ya kina kuka? Ke wallahi kin fiye shashanci. Ke in daɗi ya miki yawa sai ki sa kuka. Maka aka biya min da yake kukan daɗi?
Umma, duk ba wannan ba ne, gaskiya ne ba zan iya zama a gidan nan ba, wulaƙanta ni suke.
Saɓani kuka samu ne da mijin? Haƙuri ake zaman duniya yau, harshe da haƙori ma an saba, bare mutum da masoyinsa. Ke masu kuɗi ba a yi musu fushi.
Gaskiya ne ba zan iya ba, Umma, na gaji da zaman gida.
Dan Allah, dan Allah biki haƙuri, haba aminta ko zanen ƙoƙo. To ke ɗan shinkafan nan da ake kawo mana buhu a wata kuma a daina? Su masu kuɗi ba fushi ake yi da su ba, kwantar da kai ake a ci arziki. Ki jura duk wani wulakancin da za a miki, ki dangwalo mana arzikin nan, saboda Allah.
A gidan nan ya
To ki haƙuri, ki haƙuri, zan ɗauki mataki a kai, zan ɗau mataki in Allah da zan ɗau mataki. Kai zo, zo, zo mu je, zo mu je.
Ciwon kai ma nake gaskiya ne.
To yi haƙuri, to yi haƙuri, zo, zo mu zo, tashi, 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 tashi. Kar ki samu damuwa. Saboda Allah za ka daina kawo mana shinkafar nan kuma ai sai mu koma hatsi ko?
Salamu alaikum. Amina. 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 Sani, Allah ka ci da ruwa. Amina. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Hello?
Umma.
Eh?
Umma, na dawo daga ofis kuma sai na ga Amina ba ta nan.
Amina, Yo, Amina. Amina ai abun kunya ta tafka. Amina, bari in gaya maka, wallahi Amina ba mata zama bace. Ba mata zama ba. Me za a yi da mace mai ɗan hali? Amina sata ta je ta tafka wa yara, ta sace musu sarka, aka yi magana ta ƙare min zagi ta uwa ta uba.
Gaskiya kuma ni ba san ta da sata ba. A dai duba maganar nan.
A duba zan maka ƙarya kenan ko? To wallahi bari in gaya maka, Amina idan baka je ka sake ta ba, idan ban ɗaga ma nonon dama ba, ka ce ba a haife ni da jini ba. Ni kake gaya wa ba? Iye, iye. Ni kake juyawa baya ko? To wallahi ka sake ta. Ka sake ta na gaya ma, ni kake juyawa baya. Shikenan, kar ka sake ta. Bismillah, mu zuba ni da kai, mu zuba.
To, ka kira ni gani. Mun zo mun ci charko charko kamar mashina.
Ehe. Ba kuma dole ne wallahi.
To ai ni jiran ka nake.
Ya za a yi haka? In shigo gida in zo in tadda da ke da ita in kasa gane wace ce matata saboda girman ku ɗaya. Ba ni shiga ɗakin.
To yanzu ya kake son aiki?
Ƙauye za ta koma. Wajen na nesa za ta koma ta zauna. Dama ɗan gidan mai jaki ai ya neme ta da farko, aka ga cewa ba zai yi ta koma ƙauye ba. To yanzu ta iya koma wurin shi can ta zauna in ta samu wani wanda zai zauna. Fakat.
Haba malam, ai zance kake, ai shawara guda ɗaya tak na yanke. Mu zauna mu zuba sarautar Allah ido har lokacin da Allah zai kawo wani mai kuɗin mai hali ya aure ta. Yawwa, saboda ƴata kowa ya ga kalar ne, ba kalar talauci ba, kowa ya ganta ya ga matan manya ce, ba matar talaka ba.
Kai bari in ga miki gaskiyar magana. Ehe. Yau ni dai yau a yau sai na nuna maki cewa eh haka ne. Yare na ta in fitowa za ta yi. A raba ta. Ki ɗauki naki raba, in ɗauki nawa raba.
Ba ka ita ba.
Bai isa ba?
Eh.
Kamar ta koma gurin yayan nesa.
Ai wallahi ƙarya kake yi. Haka kurin yadda wa kalar kuɗi kalar dukiya a ce za a kai ta ƙauye wurin talauci. Me kuɗi zan bawa mu ci mu sha mu tada kai da naira yawwa.
Da aka Nasiru. Ya.
Wala wata matsala nake da ita.
Ke? Me ya faru?
Wato a yanzu dai a halin da ake ciki, mahaifiyata ta ce dole sai na saki iyalina.
Nasiru, abin da zan gaya ma, ka gane? Maganar mahaifiya ita ce magana. Ka gane? Mata in ka rabu da ita za ka iya canza ta ko a yau ka ga dama. Amma mahaifiya fa ita ce kwal bayan da za ka canza ta. To gaskiya zan gaya ma ka bi maganar mahaifiyarka saboda gudun bacin zuciya.
An gama.
Ok, Nasir. Ni yanzu ina sauri zan fita. So yanda za a ma haɗu gobe da safe. Yes.
Sai ma haɗin.
All right.
Wannan abu ban ji daɗin sa ba wallahi. Abin da nake ta gaya miki kenan Amina. Tun kafin ki auren nan in kin zo gidanmu, in ce miki a tsaya a lura. Ba a yin aure kai tsaye. Gaskiya ke abu kaɗan sai ki ce masu kuɗi, masu kuɗi. To da arziki da tashin hankali ba gara talauci da kwanciyar hankali ba? Duk da Annabi ya ce mu guji talauci, amma ai ba irin wannan mai tsanani ba. Gaskiya ki koma gidan mijinki. Ka zo ka ringa rarraba miji ana irga maka mazaje. Ni ban yadda gaskiya da magana Hausa da suke cewa uba goma ba miji goma ba ne. Miji goma kai ba uba goma ba ne. Gaskiya wannan ba magana bace. Kawai idan kin sallah ki riƙa roƙon Ubangiji sa dangin mijinki su so ki. Ki koma gidan mijinki kurin ku yi zaman ku na lafiya. Shine magana. Kaddara ce Allah ya sako da mutum bayan da zai ya sako masa ne dan ya jarabe shi sai dai ya haƙuri kuma.
Kowa na kayan miyar sayarwa ki?
Iyo a ba sai wa nake ba wallahi da lafiyan gani.
A'a, ki dai faɗi gaskiya.
Aha. Wallahi in zubo muke kan sajiya.
Zuba min to.
Ko da ke maka tafi da tumatir a hannu ne? Ai sai tafi ana miki dariya. Ki je ki game da Nasiru ma ya zo ya riƙa miki dariya. Yana cewa ya ga ki da leda tumatir a hannu. Na aiko yara su kawo.
To bara ki gana tafi.
Ba mu je raka. Ya kai shi da sajiya. Ne na koma.
Allah ka kyauta.
Na yi alƙawar raina Allah ba zan
Barka da yamma.
Nasiru. Daga ina haka?
Daga makaranta muke.
Daga makaranta?
Eh.
Ok. Lafiya lau. Na gajiya. Na gajiya.
Jira na mota, ina zuwa.
To, na san abin da ya kawo ka. Na riga na ba Hajiya ta ajiye maka. Saboda haka in ka je gida za ka same shi. Eh, amma ji mana. Wannan yarinyar fa?
Baba, Alhaji ma mun yi alƙawari da ita ma za mu yi aure idan muka kammala karatu.
A'a Nasiru, ban fa sa ka a makaranta ka je ka yi iskanci ba. Ban sa ka a makaranta ka je ka nemi 'yan mata ba. Ka ji ko? Na sa ka a makaranta ne ka ƙara ilimi. In kuma aure kake so, na riga na tanadar maka 'yar ta kirki, 'yar mutunci, 'yar amini na ce tana nan na tanadar maka ita. Saboda haka ba kai ba magana aure da wata yarinya a makaranta.
Amma alƙawarin ka da ita, baba.
Alƙawarin banza, alƙawarin makaranta ai aikin banza ne. Tana nan na tanadar maka, ka je ka anshi saƙon ka. To shine ya kamata ka san irin wannan al'amura na rayuwa. Ita rayuwa aba ce mai sauƙi fa. Yadda ka ɗauke ta haka za ta zo maka. To abin da ake so da mutum a rayuwarsa ya kasance wadda suke hulɗa da shi ya samu kyakkyawar shaida. Ya za ka samu kyakkyawar shaida? Sai kana kwatanta gaskiya. Kullum hulɗarka da jama'a ya kasance gaskiyar ka tafi ƙaryar ka yawa. In an auna a skelin nan ya yi ƙasa na ƙarya, na sama na gaskiya ya yi sama. To shine za ka tabbatar mutane sun san kai mutumin kirki ne. Amma kullum ka dube ka. Yanzu kullum na maka magana hulan nan, kanka kullum ba hula. Na yi maka magana, na yi maka magana ka daina sawa. Mu kuma tun tali-tali mun san abin da muka gada, iyayenmu ma naɗe rawani suke yi. Yanzu mun sauke rawanin, mun bar hula. Ku kuma nema kuke ma ku cire hular. Yanzu al'ada ta ci gaba, Nasiru. Eh? Ai gara hulan nan da ka gani a kaina, kai ma ka riƙa sawa. Ka gane? To shine za ka ga al'ada ta ci gaba. To iyaka abin da zan gaya maka kenan. Ka riƙe gaskiya, ka riƙe al'ada, ka riƙe addininka, ka bi iyayenka sau da ƙafa. To insha Allah za ka gama lafiya in dai kai wannan. Eh. Dan Allah ka riƙe addini. Dan Allah Nasiru, maganar nan da nake maka kar ka bata baya. Yawwa. To Allah ya maka albarka.
Lala albalbalai da karuwa.
Albalbalai da karuwa a cikin tsarin duka rayuwa.
Mata masu jin kai baya kyautuwa.
Na ji ka ce mata masu jin kai wai sam baya kyautuwa.
Abada na kara mata masu jin kai baya kyautuwa.
Sai ka bani dalilin da mata masu jin kai baya kyautuwa.
Sai ki saurare ni fa, mata masu hankali suke karuwa.
Dukkanin manufar ka me wai bambancin nasu a rayuwa?
Mai wasu a dunkule karkaɗe kunnuwan ki ki ji na rayuwa.
Da bazar ma a kullum 'yan maza suka samo sashin rayuwa.
Dakata mana zan muke fassarar bambancin nasa rayuwa.
To ina sauraron tsara ni kake so za ka yi ɗan uwa.
Dan ajin mata fa akwai gurin da ya dace in kin natsuwa.
Kai nake sauraro, zayyano mini sauran in ji a nutsuwa.
Dan ajin ku yake zama da fake shayi su tsaya kuwa kasuwa.
Albalbalai ya shiru shiru shi ke burge ni a rayuwa.
Tabbacin
Balbalayya mazan ƙwarai suke birge ni a rayuwa.
Kamun kai ya zama wajibi a gare ta ba tare da natsuwa.
Sannan zai duba tarbiyyar gidansu yana mai sha'awa.
Kamali mai tambata hankali zai ya duba fa a rayuwa.
Na fa fuskance ka da hankali aka samo tsarin rayuwa.
Daga kin fuskanta hankali shi ke sa mata garuwa.
Amma ya kasance dan Allah take kamun kai a rayuwa.
Kamun kai ya buga ya macen da take son kanta a rayuwa.
Albalbalai ya fa saukin kai shine sama a rayuwa.
Kin ga girman kai ya kasance guri ɗaya fa a rayuwa.
Albalbalai ya fa saukin kai shine burin rayuwa.
Lala albalbala ya da garuwa.
Albalbalai da karuwa a cikin tsarin duka rayuwa.
Lala albalbala ya da garuwa.
Albalbalai da karuwa a cikin tsarin duka rayuwa.
Wato Nasiru, magana da na gaya maka baka ji ko? Eh? Halin ku na yan zamani zaka nuna mun? Eh? Ba na gaya maka karɓi dariyar nan ba ne? To wallahi na gaya maka wannan yarinya ba gamin ka bace. Don ku na riga na sama maka yarinya. Yarinya dan sama maka yar mutunci ce, yar abokina ce na gaya maka. Amma ka je kana nike wacce yarinya yar makarantar. Me za ka da ita? Yarinya ma da baka san asalinta ba. Eh? To daga yau sai yau kar in ƙara jin an ganka da yarinyar nan. In na ji an ganka da yarinyar nan ko da a makaranta ne, billahi lazi kakka da mu haɗa fuska da kai. Zan ɓatar maka akan ta. Kasko? Daga yau sai yau kar in ƙara jin wannan. Mutumin banza mutum bai. Tashi ka bani guri. Kana gaya maka gaskiya kana wani kana tafiya kamar shedani.
Amina, kin san ƙwazona da bajinta ta wajen noma. Kin san duk garin nan babu wanda bai san ni ba a wajen noma. Ko da baki sani ba za ki iya tambaya gidanku za su iya miki bayani. Saboda haka yanzu na zo kawai magana aure. Kawai abin da nake so gobe kawai in turo a zo a magana aure in aure ki.
To shi kenan. Amma dai ka bari in shiga gida na shawara da iyayena.
Ni da abin da na so yanzu ki yanke shawara, duk abin da kika yanke yayi.
Ka san dai ba zai yiwu ba in yanke wa kaina shawara. In na shiga gida na yi magana da iyayena sai in faɗa ma duk abin da ake ciki.
To kin manta ce wai baki san cewa ni ne Jauro ba?
Na sani.
To me haka? Ki yadda mana.
Na yadda. Ka bari dai sai gobe in ka dawo sai in faɗa ma.
Yanzu sai gobe kenan?
Mm.